Ai ma labarin dai bari mu ba ku shi in brief.
Na'am.
Nawa bangaren. Ita an yi allocating dina to ita. Hello?
Yes, go ahead.
Oh, yaya sunanta?
Area Sunanta Sa'adatu Kabir Uba. Amma wasu Da information ya zo daga baya, an ce an fi sanin da wai da Su'atu.
Sa'adatu. Sa'adatu ma?
Eh, Sa'adatu Kabir.
Kabir Uba.
Haka.
To sai kasance by January, ni daman gurin aiki na originally dai, kamar da kuka sani, Northwest University. To sai kasance daman ina visiting a Maryam Abacha, sai kuma na samu na fara sabbatical January haka February a Baba Ahmed University ɗin nan ta Sharaɗa. So bayan na fara bi sabbatical, sai kasance su Maryam Abacha da suka zo allocation na courses, ire-iren mu wanda suke daga senior lecturer zuwa sama, sai su ba mu undergraduate courses ba. Sai suka ce mana mu za su fara postgraduate program by September, mu za mu dinga ɗaukan postgraduate program. To ni har na je na samu ita HOD na international relations, sai na same ta nake ce mata, to gaskiya tun da kin ga ba a ba mu course ba, ba shigowa za mu rinka yi ba, tun da daman abin da yake kawo mu kenan. Sai nake mata, yaran nan anya ba za ki reallocating din su to malaman ku da suke shigowa ba?
Haka.
Sai take cewa to ai babu wani matsala, kaza kaza, suna jin ma za a rinka biya project din ma shi kankin kansa, mu ci gaba. To sai muka yi shawara da wani aboki na, kana ji?
Muna ji.
Haka, yes.
Sai muka ce to mu gwada, tunda a lokacin sai suka yi mana salaryn wannan May. Gashi sun gaya mana a lokacin, amma kuma sai suka yi mana salaryn May. Sai muka ce to tun sun salaryn May kuma ga abin da suka faɗa, mu ci gaba da supervising din yaran up to salaryn June. Mun ba su biya mu salaryn June ba, kaga za mu iya tunanin cewa tunda ba koyarwa muke ba sai September da suka faɗa za su iya, maybe sai September za su ci gaba da biyan mu. Sai muka ci gaba da supervision, wanda shine ma genesis na wannan ibtila'in ma. Da na disengaging din su na ce a raba su, kaga wata kila da shi, amma dai Allah ya riga ya kaddara wannan abin sai ya faru. Muka ci gaba da yi, muna yi, muna yi. To ita wannan yarinya in particular, sai na gaya wa HOD nake cewa to tunda haka ne za mu ci gaba da yi, ba zan iya gaskiya tasowa purposely, ni ba course zan aji zan shiga ba, in zo in karantar da in zo kawai saboda supervision. Supervision din kuma yaran sun kai wajen ko tara ne ko 10, ba zan shigo kawai purposely in ga yau mutum ɗaya, mutum biyu, watakila ɗaya ma. Na ce sai dai idan za su rinka zuwa Baba Ahmed University, tunda anan nake sabbatical yanzu, ba Northwest ba. Sai ce su ba su da wani problem, it's up to me, ina ga haka ne zan yi wannan ne. Suka ce su are very comfortable da haka. Kenan ita da kanta HOD ta rinka referring din student cewa su yi min magana. Kowanne sai yi min magana ta WhatsApp, sai in ce masa to it's up to you. Don har yanzu musamman tun da ita wannan yarinya da abin ma ya faru akan ta, chat din yana nan, in kuna so zan iya sharing da ku. Sanda na gaya mata nake cewa ta fara yi min magana, don ɗazu ma wani ke wata blogger take tambaya ta, na gaya mata sanda ga date ranar da ta fara yi min ma magana, ita ce wance wance, my name is kaza, an ce kai ne supervisor na. Sai na ba ta lokaci, na ce ki zo rana kaza kaza. To da aka zo ma na fara sabbatical shi ma haka, sai na ce mata ina Baba Ahmed, amma shi ma chat din yana nan. Na ce amma za ku iya zuwa, na ce amma is optional, wanda baya so ya zo Baba Ahmed ya jira lokacin da na fara zuwa MAAUN, sai ya zo mu ci gaba. Sai suka ce a su da comfortable za su rinka zuwa. Haka ta zo, tana na ta zo Baba Ahmed ko so biyu ne ko so nawa. To last zuwan ta shine ta zo, ina jin Monday da ta wuce, ba wannan da ta wuce ba, wancan ta sama kenan, kafin abin ya faru, wajejen kaga 29 ga wata kenan. Ta zo muka yi aiki komai da komai, na yi sa jan biro na ne mata duk gyare-gyaren da zan mata Masar, mostly a methodology ne, akwai issue na questionnaire da take da ke abubuwa da wanda ba daidai ba, na sa biro din na gyaggyara mata har na gama na bata ta tafi. Dan a classroom ne, Baba Ahmed suna da dan guri haka, classroom din da muka shiga ma ana class, ana aji. Na roki malamin na ce masa da Allah project supervisor zan gani guda ɗaya. Ana aji muka zauna a gefe muka gama a dubu ba aiki ta tafi. To sai Wednesday, 2 days after ke Wednesday, sai ta kira ni, sai take ce min gaskiya gyare-gyaren nan da na bata ita bata gama wai fahimtarsa ba. Nace ke sai ta ce there is need for virus, tana buƙatar dai dan Allah mu yi discussing. Sai.
Na ce mata, to a yanzu dai tun da Wednesday ne, ni ba zan shiga Wednesday ba. Na ce mata Thursday kuma ina da lecture gaba ɗaya Thursday, so a wucin safe har yamma. Na ce ba zan ga yan project ba. Friday, na ce mata Friday gaskiya ba zan shiga ba, ba na shiga. Sai ta ce da Allah ita taimaka mata zan yi, so take an ba su deadline, an ce za su kai abin plagiarism, a fara checking plagiarism sannan su zo su gama, tana so ta yi meeting up. Sai roƙe ni, sai nace mata the only thing I can do shine ina shiga ASUU secretariat, amma mostly bayan la'asar nake shiga ASUU secretariat. Muka yi maganganu da ita, take nuna ita wannan lokacin ba zai yi ba, sai ta requesting for Saturday da kanta. Dan a cikin chat, akwai chat da suka sa da zaga ita da kanta ta fara initiating conversation. Mutane bai zama lallai su ma iya gane wanne ne na wanne ne nata ba. Akwai inda ta ita da kanta gashe ni ko gaisa muka yi haka, sai ta ce, "When are we meeting?" Kuma a previously a chat din da za a koma baya ba za a ga inda aka ce da za a haɗu ba, which means kaga an yi wani conversation a wani gurin kenan, ba a waya ba, a wani chat din. Sai ta ce, "When are we meeting?" Kaga tana reminding dina maganar da muka yi da ita akan cewa za ta zo. To shine muka yi wannan zancen lokacin, har ta ce to ita ba zai yi da ba za ta iya zuwa Juma'a ba, sai dai Saturday. Na ce wai? Ta ce wai a'a, Saturday shine take free kuma tana da biki. Wannan kaga bata sa a cikin duk abin da suka sa, ba su faɗi sanda ta ce za ta je gidan biki ta. Eh, ta ce tana da biki, za ta je gidan biki, za ta biyo. Sannan sai na ce mata to gaskiya zan shiga asar asar, amma ba zan wuce magariba ba. Saboda haka nake mata in har dai ta ce za ta tsaya ASUU secretariat su bi, kai ya wuce, kai ya kai dare, kai ya wuce ya wannan kai magrib, saboda la'asar zan iya shiga la'asar kuma akwai inda zan je. Ta ce to kenan. Asabar din na shiga ASUU, da ba dan ma zan ganta kuma na yi alkawari ba, da ba zan shiga ASUU ba, saboda ta wata takarda ta fili zan je in kai wani ya siya. Sai nake bari in biya wajen nan ga yarinya tun da dama yawa. Sai kuma na gaya mata da ta ce za ta zo, nace amma tun da na riga ni na duba aikin ta filla filla. To akwai wani chat da suka yi sharing wanda shi suke ta misleading din mutane, inda nace mata, ta ce in zo da project. Na ce mata ka ta zo da ba zancen project ɗin, ka gane? To context na wannan shine she was asking me to come with, za ta zo da physical project ɗinta. Ni kuma na ce mata ba, saboda mun riga ni na da previous abin nan knowledge cewa ita ma na san tana da shi, mun yi riga mun yi magana. Ita ta san me nake nufi. Sai na ce mata this has nothing to do da project. To wanda bai sani ba zai ɗauka it has nothing to do da project completely.
Gaba ɗaya magana, eh.
Eh, ni kuma ba wai project gaba ɗaya ba, a'a, wannan da take in zo da shi Saboda mun riga mun yi waya, I don't need to explain a chat kuma bayan na san ta sani.
Physical project ɗin.
To shine ba abin da wannan statement din ya kunsa mai suka ɗauka suke amfani da shi. Shikenan, ran Asabar ta zo, muna ta waya kaza kaza, da ni nan na shigo, nace mata ki zo ASUU secretariat. To akwai chat din da suka yi deleting, sun ciccire, sun yi editing, sun yayyanke wasu gurare a ciki, ka gane? Sai ta ce mata zo ASUU secretariat. Nace you're going to park in an open and visible space, saboda akwai gurin da take min "Find us another place, BUK is too scary." Ban sani ba ko sun sa wannan a chat din ko ba su sa ba. So for her to tell me "Find us," us fa take, "Find us another place," it means kaga ta portraying kanta as ma ko ma misali mu ɗauka ma misali an yi wani abu. Kaga ta presenting kanta as collaborator. "Find us another place" take cewa. Sai na ce mata a gurin is visible da ba wai ta ce BUK is too scary. To a nan ma akwai wata kalma da na faɗa da na ce mata, "Don't worry, you are safe with me." Irin je kawai normal flow na chat duk za ka ga sun yi share, suna linking ɗinsa, sai suka cire wannan gurin da ba za a ga me ta faɗa ba. Shikenan, ta zo muna lokacin da ta ce tana so za mu haɗu, na shiryo mata Monday, Tuesday ina daga Wednesday ba zan shiga ba, kaza kaza, ina da class, duk ba ni da lokaci, har aka tafi Friday ba zan shiga ba. Sai ta ce wai ita she doesn't mind, wai we can meet anywhere. To ni kuma out of curiosity sai da na tambaye ta, nace, "Like where?" Ka san ina ta ce? Wallahi tallahi, ta ji rantsuwa cikakkiya, ce min ta mu haɗu a Fatush restaurant ɗin nan, Fatush.
Na ci.
Sai na ce mata mu da za mu yi zancen project me zai kai mu Fatush? Sai ta ce a'a, sa apart from project din ma we can have an ice cream date. To wallahi ni duk turanci na ma ban san ana faɗa wani abu ice cream date ba.
A bakin ta na fara ji. Mai da kila ni da ko dan ba Gen Z bane, ban ma san ana faɗan wani abu wani shi ice cream date. Wallahi a bakin ta na fara ji. To zaka ga da zaka san tarko ne, to suke si committing ina a chat din akwai wani guri da aka rubuta shi, ta ce "You said ice cream date." To in an koma baya a chat din, in tunda an ce "I said", a ina na said din a baya? Babu shi. Sai ta ce "You said", kuma wallahi ta ji na masu take rantsuwa, wallahi tallahi abin da ta faɗa wai mu je Fatush. To da muka zo gaba ɗaya information yake ta fitowa bayan faruwar abin, sai aka gano ashe ita mai Fatush ɗin tana da alaƙa da ita. To sai abin ya daɗa faɗaɗa. To akwai probability cewa ma watakila da na je Fatush ɗin, watakila ko da mai end up poisoning me, ka gane? Ƙarshe ina zo a ce a ga wani VIP guri, ku shiga nan ko ka shiga nan, ni kuma ga an girmama ni in shiga wani guri VIP a kulle ni, a yi min abin da za a yi min a kashe. Inda wannan abin da suka yi min, dukan da suka yi min duka ne na kisa.
Na kashi sa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To shikenan, ina kai ka da ta shigo sai ta rinka pretending wai bata gane ASUU Secretariat ba. Nace ki tambayi kowa, ba wanda bai san ASUU Secretariat. Kina shigowa titin kina yin right ga ASUU Secretariat. Ta bilin bituwa da ni. Dan har fitowa ne titin ASUU, kaga da ya fito haka yana ta har wannan titin na san tako na fito. Nace in kun zo zaki wuce ma zaki gani a tsaye, sai ki shiga ASUU. Ta wuce dai still bata tsaya ASUU ba. Sai ta yi dinga roƙo na wai dan Allah tana nan wani guri, sai ta yi min kwatance, na gane sport complex. Sai ta ce da Allah to tun da na gane ki fito mana. To ni kuma tunani na akai na sauri nake, wancan mutumin yana taimun waya ma akan cewa zai ga takardu sannan ma zai cika kuɗin. Kawai sai na koma ni ɗauko mota ta zu, sai na zo baki nan da kaga bakin ASUU Secretariat da sport complex, ai kaga zagaye ne ko ba wai nisa bane.
Ba nisa.
Kawai da ɗauko na fito in anticipation cewa in na gama da ita, dan da kaga ganin ta na zo yi purposely, ba zan ma koma in ɗauko mota ta ba. Da tunda tana bakin wannan da kawai ƙarasa ne na koma na ɗauko mota ta, tunanin cewa kawai ba zan ganta briefly ba sai na koma ASUU na ɗauko mota ba, kawai mu Ina zuwa sai na ga ta parking a gefe, inda ɓangaren ASUU ya fi da yan bishiyoyi, nan kuma kaga akwai haske bakin.
Haka.
Sai ni parking ne a bakin sport complex. Sai na buga mata nace ita ma ta dawo nan ta. Sai ta dawo, tana zuwa ta tsaya a tsakiyar titi. Sai na kasa gane me hikimar tsaya wata a tsakiyar titi. Sai na sako, sai na zo ɓarin ta, sai ni knocking, nace a tsakiyar titi ba kika yi parking nan? Nace mata hanya ce sosai da motoci suke wuce. Nace dawo gyara parking. Sai ta kaman tana ƙoƙarin gyarawa haka. Sai na ce mata sauko mu yi magana nan. Tunani na ta sauko ma ba za ta tsaya titi ba tun da aga mota ta a baya. Sai ta ce min wai she is more comfortable in haka. To sai na ga dai mace ce, and then ba zan matsa in ce mata lalle ta fito sai ta shiga wa mota ta ba misali. Sai ta ce min da Allah ai you can sit here mana, bismillah. Sai ta ce min so sai na zauna a wannan seat din gaba na mai da ake cewa mai zaman banza. Na buɗe na zauna, kafa ta ɗaya na ciki ɗaya na waje, ƙofar mota tana buɗe. Ina zama, ko gaisuwa ba mu yi ba, ko magana ma ba mu yi ba. Ina zama, ban ma gama zama ba, wallahi sai na ji an yi strangling ina, ashe da wani mutum a gaba a baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kawai na ji an shaƙo ni. Ina zama fa, kawai na ji an shaƙe min wuya. Kawai sai na ga wani kuma ya zo ya tankaɗo ɗaya kafa ciki, sai ya danna motar, ya rufe ƙofa.
La ilaha.
Suka sa lock. Ina jin wanda ya shaƙe ni, ina ta shaƙa ba na riƙo ba, na numfashi na ma shi nake nema a lokacin. Kawai sai na ji ya ce mata sai ki kirawo rago, sai ta sauka.
Ah!
To kaga ashe an yi planting ɗin wasu a lallaɓe kenan, suna jira shiri ne. Wayancan ɗin ina ta struggling da wayannan a cikin mota, muna tsaka da wannan struggle ɗin, sai ga wayancan ɗin sun ƙara su suka buɗe mota.
Inna
Duka, naushi da katako ne da kebul ne da wannan idan na da ya tafi, ai kaga kebul ne da dukan kafa.
Inna lillahi.
Ya kusa da idan da cikin idon shiga dama automatically da ya tsaga shi gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duka ne ta ko'ina. To ka san gurin bakin sport complex, in ka san gurin za ka hadda mai shayi ma a gurin, busy guri ne. Ga wayancan majalisu ne kala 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 kala. Ana zuwa duk wanda ya ce kai me ya faru kuke ana zuwa kai ka san me suke cewa? Zina muka kama shi yake da matar aure.
La ilaha illallah.
Inna lillahi.
Duk wanda suka gaya haka sai dam. To saboda sa'ad da aka ci ma, saboda environment ne na masu ilimi yawanci, da ba dan haka ba da a waje ne ma wanda ya ji wannan shi ma joining din
Wasu ne ma tayawa za su yi, tayawa za su yi.
Eh, to saboda masu ilimi ne ma zai ga to tunda wannan an ce mazinaci ne, ba zan taimake shi ba, amma kuma ma ba za a dake shi da ni ba. Sai kaga mutum ya yi
Amma batun zuwa da yaro fa.
Da ake magana ka ce kar a zo da yaro.
Eh, shine Duk zan zo zan kai ka gurin. Ba ni a cikin dukan, suna duka suna duka, akwai wanda ya zaro kashi zai zai kashe ni.
Ah,
Da aka ga zai wannan kisan nema, mutane suka rike shi, ya ce to ko ba yau ba, ko ba yanzu ba, sai ya kashe ni.
Shi ne mijin?
To ni ban san waye mijin ba ai. Ban san ma waye mijin ba ai. Shine zan kai ku zancen, na kai ku labarin da zamu da kan wayannan details. Aka zo security ne kawai suka iya zuwa suka ɗauke ni bayan sun riga sun gama na kasani. Muna zuwa security office, suka ga ina ta zub da jini, bleeding kawai, suka ce kai, wannan dole a fara zuwa clinic. Aka je clinic, suka dai dan bani first aid din da za su iya bani. Kafin a dawo a security office duk sun gudu. To kafin ma mu tafi security office, mu kullum mota ta ma a cikin a hannun ɗaya daga cikin sa security suka karba. Kafin a da ba ko ɗaya a cikin su, duk sun gudu. Sai zancen shi kansa status ɗinta na mai aure ko mara aure. Da was a time da ta zo da yaro, kamar maybe zai ɗan shekara, ba zai wuce ina jin ba. Tunda ni kawai ta zo na supervising ɗinta, ba zan iya sanin ma mai aure ke ko ba mai aure ba ce. Tunda appearance ɗinta ko wani abu bai nuna mini ko cewa irin ma wannan ko mai aure ce ko ba mai aure ba. Yaron yana ta mai kiriniya ne, yana ta kiriniya, yana ta kai kawo. Eh, tun a baya ma, ba wani ba zuwan da ke babu Ahmed na ƙarshe ba. Sai muke ce masa, "Wannan ɗanki ne?" Sai take ce a ɗan antinta ne. Sai har ma take min ƙarin bayani cewa yan biyu ne ma, wai ɗayan yana gida. Na ce mata okay. To kaga ba mu taɓa ni zancen whether she is married or not ba. Kawai dai wannan tambayar da ta ne mata, wanda ta da ta ce ɗanta ne, watakila zan iya tunanin ma ko tana da aure. To to my knowledge, ni ba ni da wani formal information ko visual information ko daga bakin ta ma cin cewa eh, shi lallai she is or not. Yaron hana ai kusan tashin, kusan hana su concentration ne malam. Ya kai kawo, ya kai kawo, ya kai kawo, ya kai kawo, ya je buga kofa, ya tashi, ya waye. Da ta zo aka yi wannan abin, sai na, tunda ba shine na farko ba gaskiya da zai gaya ma yaron yana da kimiyya. Abin da na gaya mata, nake ce mata, next in zaki zo aikin project, ki daina ɗebo yara kina zuwa da su aiki zaki zo, saboda next in zaki zo, kake zo da yara, kake zo ko da yaro ko da yara. Dan wasu ajujuwan ma za ka ga wasu malaman ba ma sa yadda ya zo da yaro, ko zai rigima ko ba zai rigima ba. Inda aiki za ta zo, ya gaya mata wannan. Sai zancen change kuma, rana ta zo babu Ahmed din last da na gama duba ta, mun fito za mu yi sallah. To na ga motar da ta zo da ita ne cince sosai. Sai na gaya mata, nake cewa in zaki zo ke bai zama lallai su baki ki wannan ba. Nake kawai ki sauke kin ba zuwa ki ce da mota mai can. To shi ma wannan da na ji ana tana ta faɗa kan cewa wai na ce mata wai ta zo da mota mai canji, kuma ni ban yi offering ko na yi ko in shiga motar ta ba, ita ce ita sai insist.
Haka.
Wannan shine abin da ya faru a taƙaice. Suka je suka yi twisting ɗin labarin, suka je suka haɗa abin da za su haɗa, su suka san manufarsu.
Wannan abin nan, a yaushe ka fara supervising ta? Ana cewa shekara 2, shekara kaza.
Yau ba sai zancen shekara 2 da ake ta faɗa. To ai ba inda za a yi a undergraduate program yaro yana yi. A tambayar da za a yi shine, ita yanzu yarinya spill over student ce ko current student ce?
Na ji.
Current student.
Amma kai formally yaushe aka yi assigning maka ita?
Da na duba 1st November, I think 2025. Yes, bari in duba, zan tura muku da na tabbatar, zan yi screenshot na satin yana nan. Very first day da ta fara yin magana. Za ka ga farko da ta yi introduction ɗin kanta November, kaga zai zama December, ga mu a watan kusan za a ce na bakwai ma, na shida ma za a iya, wai 7 months ma za ka ce rasu.
shekara ba Haka.
Ba magana shekara 2 nan da suke cewa ka riƙe ta da gangan?
wata 7 da A'a, to ai bai practically dukan mu mun yi karatu, wa zai yi ta yin project na undergraduate, ba masters ba, ba PhD bai ta yi a shekara 2? Wannan zancen shekara 2 zancen banza.
Amma wannan
To shi kenan ma, ina da a matsayina na visiting lecturer, ina da authority ne da zan riƙe student ya ta yin project har shekara 2? Ya bani ma da iko ma wannan.
Jafar, Jafar, me kake cewa? Kamar kana tambaya.
Akwai wata takardar da suke yadawa da ake cewa gashi ka rubuta mata "I like you" or something like.
Yauwa, ni ma na ga wannan takardar, an yi calling attention dina yau.
cikin script.
Yauwa, before ba ku wannan answer, akwai abin da ya escape da kuka yi zancen takarda. Sai da abin ya faru ne discovering ashe duk sanda take zuwa take ne ta kawo aiki in duba mata, ashe kawai hoto take mu. Sai na kasa gane wato me hikimar ta dinga snapping dina pictures in dai ba wani intention ne da daman can is pre-plan abu, akwai abin da ake tunanin za a yi da hoton. Me yasa za ki dinga ɗauka na? Take ɗauka da hoto. To zancen wannan takarda da kake magana, the only thing I know shine ranar ta zo, kamar yadda na gaya ma a baya cewa questionnaire muka yi drafting, na rubuta mata, dan za ka ga na rubuta mata su sources, primary sources, secondary sources na data da sauransu, duk da komai da komai na ɗauka. Amma tun da gyara ni abin da nake kawai ba zan yi dogon zance akan wannan ba, tun da ba gyara ne na bata ranar da ta zo, sai su yi producing din gyara takarda, tun da an ce a jikin aikinta abin da na rubuta masa kenan. To sai su yi producing su kawo, sai a je a gwada a gani, a gwada a ga da ana iya detecting ɗin rubutun mutum da yawa. Akwai forensic check da ake yi a gani rubutu na ne ko ba rubutu ni kawai. Wannan abin da zan faɗa akan wannan kenan.
Amma
Amma zancen na'am.
Amma dokta, zo dai za mu baka yanzu ka huta, dare ya fara.
Na'am.
In essence, duk wannan abubuwan kai ka lura da wani takunta tun lokacin da take zuwa abin nan, taku da zai iya alamta maka cewa wannan kamar akwai dai ko wani rashin kamun kai, ko kuma dai tana wato ainihin nufarka da wani abu dai na sharin mata?
Ka san na da wani abu guda ɗaya, musamman kana karantarwa a jami'a, kaga tarbiyoyi ne iri-iri. Yanzu akwai ɗalibar da ta zo ofis ɗinka ma sai ta durƙusa a ƙasa. Akwai wacce za ta yi ma ƙerere, akwai wanda gata nan za ta yi ma magana kaman kashi. To saboda haka in student ɗin nan suka zo, kawai ni mostly abin da na fi focusing a kai, me ya kawo ki, me relationship ɗin da ya a students supervisor supervisor ne, a teacher student ne, a kaza kaza ne, ka gane? To tarbiyyar ta ma ni ban ma tsaya na wani paying attention ba. Sannan kuma irin wayannan mata za ka ga don wasu su making advances, wasu su yi kaza, wasu su yi kaza, abu ne wanda kawai za ka ga kai you manage it kawai, zamto kawai abin da yake ya kawo ka shi kake yi. Inda wani abu a ranta wanda shi ya daɗa indicating haka, me yasa za ki ringa taran fakan mutum yana duba aiki, yana ɗaukar sa hoto? Me kike da hotuna?
Amma ya ka gane take tana ɗaukaka hoto?
Ai dalilin da yasa na gane tana ɗauka na hoto, ai shine na gama sai da abin ne ya faru. Akwai wani hoto da zaka ga da folder a gabana. Ai ranar wannan classroom din ne da na gaya ma mun je ana class muka yi aiki. Kuma ban fiye ma yin rubutu a jikin thesis ɗin mutum da yawa irin wannan ba, saboda ranar class ake, ba zai mu kai irin discussion da ita ba. Na sai na rinka rubuta, sai cikin ganin sai rubuta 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 da abubuwan da, tunda shi malamin da ya bar ni na shiga ajinsa na zauna ina class, ba na so na yi disturb. To sai da abin ya faru sai na rinka ganin ana sakin hotuna na a gane ina duba aiki da ana Kaga a nan na gane cewa shi zuwa da take yi ina aiki, ita kuma hoto na take ɗauka.
Da baka ma san su ba.
Sai ka tambayi kanka me hikimar ki za ki zo kina ɗaukan supervisor ki hoto? Sannan kuma chat ɗin gaba ɗaya da wannan na wanda na ga sun sa ɗin nan yau da na bayan da na kowane ma misali, a ina ne aka nuna wani wata kalma, ko da romantic kalma ce ma, bari a zo kan bata, ko a ina ne aka nuna cewa za a yi lalata ko ana neman, ana requesting for lalata? Ke ma kika yi min mata yin mu je tush, wai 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 a je wai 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 a yi discussion, wai wai da aikin project. Kaji wannan zancen da nake gaya ma, wallahi ba tsage a ciki ba ƙari, billahi la ilaha illa hu, abin da ta faɗa ke. Sannan kuma a zancen wai an yi lalata da ita, an yi waye kaza kaza, wallahi tallahi, kaga rantsuwa kenan, idan an yi wani abu da ita mai kama da mai kama da mai kama da abin da ya danganci lalata ma, kada Allah ya bani abu da yake so. Ba wani abu da muka ta ni dai na sani wanda aka ce na yi da ita mai kama. In kuma suna da wani shaida na cewa na yi lalata da ita, sai su zo su bayyana. Ni abin da nake so kenan.
Yakubu.
Su bayyana min cewa inda na yi lalata da ita.
To maganar lalata ma, Jafaru, maganar lalata.
Yakubu, ka yi rikodin abin nan, kana rikodin?
Eh, ina yi.
Wanda course take yi?
International relations ne, ka san shi ne. To na shiga wani yanayi ne na tashin hankali. Isa ban iya ma dawowa ni a jin me ma.
Ni ɓangare na ba, amma wallahi wani abu da wani abu mai kama da neman wannan yarinya, wallahi tallahi, ka ji rantsuwa cikakkiya, billahi la ilaha illa huwa, babu shi.
Allah sarki.
San motive ɗinta ba, wanda shi nake yanzu fata na sani. Ina in san meye motive ɗinta.
Allah
Sata aka yi, ko theory ɗin da mutane suke faɗa cewa kawai tana so ta sai wani girma ko kuma acceptance a gurin mijinta, ko yana zarginta, take so ta tabbatar masa da cewa ita kamulalliya ce, ta yi amfani da ni kawai ta ci zalina. Kuma a'a, wasu kuma suna cewa a'a, wai ta kasa gama makaranta ne suke son aka yi wannan hayaniyar jami'a za ta kawai lallaba ta ta gama. To wallahi kun ji.
Allah ya kyauta. Ina ga dakta, abun nan inda wani ƙarin bayani ko gobe ne ma ne, amma dai na san ma we got enough information.
Eh, wani abu da ake nema ni ku taɓa ni kowane lokaci.
Eh, wannan dai kawai screenshots ɗin na chat ɗin su za ka ɗan yi ƙoƙari ka yi forwarding mana.
Eh, zan dawo zan turo muku da wanda suke guri.
Insha Allah. Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya bi maka haƙƙinka.
Allah ya kiyaye.
Muna kuma addu'a Allah ya baka lafiya.